Da za mu yi. Ka tambaye ni halin siyasa Allah. Halin da muke ciki shi yau ɗan Najeriya baya iya ci su kuma halin ƙunci da halin matsi ciki. Yana zuwa, kayan zaɓe yana zuwa. Mu za mu zaɓi mutane na gari. Ina kira ga mutane, al'ummar, kar a yi maganar shugaba ga ce za ka sayar da ‘yancin. ‘Yancin ka ɗin nan da kake ta tunani, in ka sayar da shi, ka wulaƙanta kanka. Ba komai ne ya sa na gaya muku haka ba. Dalili shi, yau za ka ga mutane sun fito da kuɗi, za su ci zaɓe a banza, za su je su yi abin da suke so, su ci zaɓe a iska saboda su san ‘yancin kansu, su san mutuncin kansu ba. A kai filin zaɓe, wani ya je ya ɗauki naira 500, 300, 500, 1000 ya ɗauka ya baka kai da mutuncin ka. Ka sani ba cewa duk ranar da aka yi wannan zaɓen ka je ka kaɗa masa ƙuri'a, ka sani ba ka da daraja ko ba ka da wata dama a nan gaba da za ka je ka faɗa cewar abin da cewar wai ai ka zaɓa ba, ka zaɓa sa, ka ba shi ya zaɓe shi. Don haka ƙalubale ne ga mu matasa, maza da mata, mu fito ranar zaɓe, tabbatar da cewar mun zaɓi abin da muke so, mun yi addu'a cewa Allah ya Ubangiji, abin nan da za mu zaɓa ya zama alheri a ciki. Kada mu yi zaɓe irin na baya. Ta zaɓe, mu ta zaɓe, muna tunani wani ne zai fitar da mu daga halin ƙunci da halin matsi da muke ciki. Allah dan Allah, dan Allah, dan su taya mu da addu'a, su taya mu da zaɓe shugabanni na gari. Shi ne mafita a gurin. Wannan mafita ita ce wadda za ta ba mu damar da za mu zaɓi shugabannin da za su tausaya. Yau ilimi ya zama ƙalubale da rayuwa. Ba wani abu da za ka ji ka ce yau ɗan talaka yana mu a fahimtar mu muna yin siyasa domin ra'ayi, domin nemo mutanen da za su ba mu gudunmawa domin ci gaban ɗan talaka. Yau ba kowa ne muke wa ba fata na alkhairi wanda zai zama wa Najeriya alkhairi. Shi ne dalilin da ya sa muka gaya muku haka, shi ne ya yi an gani. Kuma ga shi duk mutanen da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake, babu wanda a wanda ya sani. Ɗan mai karas da ɗan mai yalo, ɗan ba ka da ƙoƙari, wani gidansu ma idan an ɗaga naira miliyan 1 ba zai. Amma yau Allah ya ba shi dama, Kwankwaso ya ɗauke shi ya kai shi ƙasashen duniya, ya je ya karatu, ya zama wani abu. Shi ma yana nan yana taimaka ‘yan uwansa, yana nan yana taimaka mutane waɗanda ya kasance su ma suke da rauni, waɗanda su ma suke da buƙata, kamar yadda Allah ya taimake shi, wani ya taimake shi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimake shi, shi ma yana nan ya shirya zai taimake su. Haka gaskiya fi sabilillah, alhamdulillah, yau Najeriya fata na alkhairi. Bayan haka kuma ina kira 'yan Najeriya su je su yanki ƙuri'a. Ita ce babban makami. Wannan ƙuri'a ɗin da muke rena ta, kana tunani wai ba za ka yi zaɓe ba, an ɓata maka rai. To ka sani ba cewa idan baka fita kai zaɓen nan ba, kanka ka cuta. Saboda na farko, in ka je in baka yi zaɓen nan ba, su fa waɗancan mutanen su ne za su fita su cika gurbi. Wallahi, wallahi ba za su yi maka maguɗi ba. Ci za su yi real aini. Zaɓe za su ci fiyau. Saboda me yasa? Kai baka fita ba. Kuma ka fito bayan gari kana zage-zage, kana cewa menene, menene, ba zaɓe aka yi ba, an yi ma maguɗi, me yasa baka fita? Ranar zaɓe, in muka fita mu tsaya mu kaɗa zaɓe. In muka zaɓa kuma mu yi addu'a, Allah ya Ubangiji ka zaɓa mana mafi alkhairi. Allah ka tabbatar wa da duk mutumin da zai zama mana alkhairi a Najeriya da jihar Kano, Allah ka tabbatar mana da shi. Don haka mun shiga mun yi nisa, amma dai ina kira ga ‘yan uwana maza da mata, matasa, cewar ƙalubale a gare mu, jajirce, tsaya a makoman nan tamu ita ce. Babu abin da ya mu tsaya mu kasa, mu tsare, mu tsaya mu tabbatar da cewa abin da muka shi aka. Kar mutum ya ce wai ka yi zaɓe, wai a baya an ƙwace ma. In Allah ya ce kai ne, babu wani mahaluki da ya isa ya juya maka zaɓe. Babu wanda ya isa ya juya ma zaɓe. Ka fita kai zaɓe, kar ka ji tsoro, kar kai ko ɗar a zuciyarka cewa Allah zai ce ai komai da kai niyya kai na Allah zai Allah zai biya. Dawo siyasar kusan Tarauni. Kira ga 'yan siyasar na ƙaramar hukumar Tarauni. Ina jin wasu ƙalubale da rediyo wanda bai kamata ba a ce ka yi shekara sama da 8 na ba da gudunmawa, a ce rana ɗaya saboda ba naka ba ne ko kuma a'a ba ka ra'ayinsa, ka ce Allah ya riga ya ba shi. Kuma wannan ita ce adawa, adawar da ba ta da menene rashin amfani. Yau in Allah ya ce wancan wancan shi, kai kuma sai kai addu'ar cewar Allah ya sa da kai Allah bai baka ba, sa wannan shi ya fi alkhairi a shi kuma wanda Allah ya riga ya bawa, sai kai masa addu'a, Allah ya Ubangiji ya taya shi, kuma Allah ya sa shi ne wanda ya fi alkhairi cikin ƙaramar hukumar. Siyasa, kafin yaɗa labarai suna aibata mutane, suna cewa wai wani bai cancanta ba. To kai ma fa ka sani, in nakan fa aka zaɓa, wasu ne za su shiga kafafen yaɗa labarai suna magana nakan bai cancanta ba. To me ya kamata mu yi? Haɗa kanmu ba gudunmawa domin gudu tare mu tsira tare. Yau baka san masoyinka ba sai Allah. Duk mutumin da Allah ya riga ya bawa, kai addu'a Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, Allah ya sa kuma masoyinka ne. Yau kana iya samun kanka a cikin siyasa, amma kuma kana cikin jam'iyyar, sai kaga Allah ya ba ku inda ka kansila, ciyaman, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, senate, gwamna, shugaban ƙasa. Amma billahi lazi idan Allah bai yi za ka amfana ba, ba inda za ka. So sai kaga wani can a wata jam'iyyar masoyi ne, sai kaga ya zo ya baka gudunmuwar wancan na jam'iyyar ba. Don haka me ya kamata mu yi? Mu yi haƙuri, haƙurƙurci zuciyarmu, mu zo mu ba da gudunmawa. Allah ya riga ya ce ga wanda na bawa, kar mu yi jayayya, shi ma ba yin sa ba, yin Allah ne, ba fin ƙarfin wani ba, Allah ne ya ce shi. Kuma primary election ce aka yi, za a yi secondary election. To dole mu zo mu kama kai rikotan, ni rikotan, kowa ya ajiye adawa, zo mu ba da gudunmawa. Muna kira ‘yan uwan siyasa kamar hukumar Tarauni su zo su ba Injiniya Kare gudunmawa domin mu gudu tsira, gudu tare tsira. Ba saboda komai ba ne, duk wanda ka gani ba lallai ne sai ka samu. Mu ma dukkaninmu matsayinmu kowa ina da nasa gidan, amma muka ajiye namu gidajen, muka ga cewa shi Allah ya bawa, muka zo domin mu ba shi gudunmuwa, shi ma mu ga irin gudunmuwarsa. Mu sani cewa siyasar nan fa da ake lokaci ce, shekara 4 ce. Daga shekara 4n nan babu ƙari babu ragi. In Allah ya nuna mana, in ya yi da kyau shi ne, in bai yi da kyau ba zai dawo. Bar misali, zo kana ta adawa, adawa mara amfani, wanda adawa nan da kake shi bai san kana yi, kuma kana neman canji. Canji ba da haka ake yin sa. Ka je ka gaya wa Allah, dan wannan shi ya zama alkhairi, Allah ka masa. Idan kuma ba alkhairi ba, ya Ubangiji ka kawo mana canji sa wanda ya adawa a social media ba ita bace cin mutunci, ba shine siyasa. Cin zarafi ba shine siyasa ba. Siyasa mu'amala, mu'amala ita ce siyasa. Wanda ka mu'amalance ni, mu'amalance ka, fahimce ni, na fahimce ka. Amma kira ga 'yan siyasa, zo mu ƙarfi, zo mu ba wa 'yan gudunmawa, zo ya samu. In Allah ya ba shi, mu zuba masa idanu mu gani yaya Zai yi abin da muke so, in ba zai mana abin da muke so ba, zaɓe na gaba sai ba wanda aka ce ƙa'ida lallai lallai sai shi. So amma mu gwada, mu yi haƙuri, mu sauke kowa ya mai da wuƙarsa, mu ba shi gudunmawa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Allah, duk zaɓuɓɓukan da muka shiga, Allah ya Ubangiji sa lafiya, kuma lafiya, kuma kira saƙo, barka da sallah. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, fatan ya yi sallah lafiya. Ɗan takarar gwamnan Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa, mataimakin gwamna shine ke kira, Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su gudunmawa. Shi wannan ɗan takara tamu na ƙaramar Tarauni, Allah shi ma ba shi dama taimaka mu zo mu taimaka shi, samu gudunmawa tare da mu domin mu samu kai ga nasara. Wannan shine bayani na shi. Kira nake ga ƙungiyar mu su aiki domin cicciko taron cewa Allah ya yi mun ba wa abokanan adawa kashi, mun ba su ruwa domin mu samu mu ma yanda ake cewar roman dimokuraɗiyya mu ma mu shiga. Shekara 8 muka yi ba mu da gwamnati. A baya ma haka. To yanzu ma mun kafa gwamnati, gwamnatin ba ta amfane mu ba, ba abin da muka amfana a gurin. Ƙarshe mun zama 'yan anshin shata, ba za mu faɗi shawara a ɗauka ba, ba za a yi shawara da mu ba. Layukanmu da suka zo suka ba da gudunmawa ba abin da aka zo aka, gashi kuma an yi an gama, kuma ba abin da za a tsina, kuma ba wani zaƙin baki da za a zo a yi mana majalisar jiha ta Tarauni Local Government. Ba abin da mutum zai zo ya gaya mana cewa wai ɗan Tarauni yau ya amfani wannan gwamnati na majalisar jiha. Sai dai kawai mun san kai kuma Allah ya kuma lokacin da ya ɗan rage masa, Allah ya nufe shi da gyara da zai iya yi, ba shi da wani gyara da zai iya yi. To, ga shi ga mutane, ga shi ga jama'a, daidai da abin da ya shuka da shi. Kowa ya ajiye duk wanda Allah ya riga ya bawa, in Allah ya so ya da siyasa a gwamnati addini. To amma gudunmawar ka iya shagalin ka iya badali. Yau in ka zo ka yaƙi mutum, Allah ya bashi dama, zai ta kallon ka da wannan. Don haka muna kira ga waɗanda 'yan takara na muke da su, waɗanda Allah bai ba su nasara. Kaga akwai Beku. Kaga ina tunani kusan duk a Tarauni Local Government ba wanda ya kai shi. So amma ga shi ya zo ya ba da gudunmawa kuma ya haƙura, ya san Allah shi yake, Allah shi yake bayarwa. In Allah ya ce shi, shi da Allah ya ce ba shi, ya haƙura, shi yana aiki a gurin aiki ɗan jam'iyya, ta taimakon yanzu ka dubi empowerment ɗin nan da na marayu, wajen marayu kusan 500 da wani abu wanda ya taimaka wa da kayayyaki na sallah, ciki har da ni na amfana cikin ƙungiya ta, an ba su waɗannan gudunmuwar. Su ma marayun da suka zo suka taimaka sun ji suna cewa mu miƙa musu gaisuwa da kuma godiya. Ina kira gare su, kowa da zo a zo a yi aiki, a zo a taimaki Injiniya Rabi'u Musa, a zo a taimaki Abba Musa, a zo a taimaki, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kai ga gaci. Wannan siyasa da muke shiga kafafen yaɗa labarai ba ita ce za ta gudunmawanmu a mazaɓunmu, ita ce komanmu. Da haka kira nake gare su, yanda Yarima yake Su zo su bashi kuɗi. Kuma kira ga shi Yarima, ina kira ga shi, magana ta gaskiya, akwai ƙalubale cikin koyi, cikin maza. Wasu har yau har gobe suna cikin Kwankwasiyya suke, amma sun ƙi yarda da zaɓe. Kaga me ya jawo haka? Ba komai ya jawo haka ba, irin waɗanda suke cabinet ɗinsa yawanci sun tukwikwiye abubuwa, sun hana mutane masu mutunci, masu jama'a su shigo cikinsa. Sai mutum ya zo ya yi ta cewa da kai shi zai zo ya haɗa ka da Yarima, shi zai zo ya ma kaza. Ko lambar wayarsa ma sai ka ji wasu suna cewa a'a, kaza kaza. Kaga wannan ba siyasa ce. Kira ga kar Yarima, ya kamata ya shigo cikin mutane. Kada a yi siyasar da za a ce wai mutane ne za su ringa zuwa gida. Dama mutane suna ƙorafin cewar girman kai ko wane ne, mu kuma muna gaya musu, wallahi wallahi sai ka je kusa da shi za ka san. Wasu ne suke ɓata shi a bayan idanu, amma in ka je kusa da shi ko kai mu'amala da shi sai ka ga ba haka ba ne. Yi masa adalci. Don haka, da Allah da Annabi, Yarima ya ka shigo cikin mazaɓu, ka nemi group group na matasa da jama'a. A je in mutum ana gani an ɓata masa, ba shi a rarrashi jama'a. Kuma muna yi, kuma muna da group group na matasa, muna da group group na mata, muna nan muna ta su, muna nan muna, Allah ya so ya yarda za mu je. Musamman mazaɓar mu ta Unguwa Uku, musamman mazaɓar Unguwa Uku ƙauyen Ado, musamman Hotoro, dukkanin su waɗannan mutane muna tare da su, suna tare da mu. Ba mu riƙe gwamnati ba, amma zama da mutane da mutunci da daraja, suna da mutunci. Muna nan muna iya ƙoƙarin mu, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda Yarima zai kai ga nasara. In Allah ya so ya yarda Abba Kabir zai zama gwamna. In Allah ya so ya yarda Kwankwaso zai zama shugaban ƙasar Najeriya, domin ya fitar da mu daga halin wannan kunci da muke ciki.
Duba da yanayi cewa su ba za su yi daidai wannan lokaci ana
Idan yau aka ce mun ba da ƙuri'a miliyan 10 ma, duk yawan da muke da su ana cewa daga Kano sai Legas. To yana da kyau a iya jihar Kano a ce muna fitar da ƙuri'a kamar miliyan 15 ko miliyan 20. Shi ne muka tabbatar da cewar a Kano akwai yawan. Yanzu waɗancan abokanan namu suna nan yanzu, suna nan suna fitar da mutane, suna ta yin wannan katin zaɓe. Amma mu mun tsaya muna zaune, wai wani sai ya ce ɓata lokaci ne, ko kuma wani ya ce ba ni da amfani da ita, ba ta da amfani. To in ba ta da amfani, amma akwai abubuwan da za su yi, za ka je ka yi, za a ce da kai ina katin zaɓe? Ko za a ce da kai ina katin ɗan ƙasa? To in baka da su, kaga da kai da banza duk garin ku ɗaya. Ba ka da dama da za ka je ka zaɓa, ko ba ka da damar da za ka je ka yi zaɓe, saboda me amfanin kai ka shiga zaɓe ba ka da katin zaɓe? Kira ga matasa, da Allah da Annabi, taimaka da jihar Kano shi ne katin zaɓe. Yana da muhimmanci fiye da yadda wannan katin zaɓe shine makami, wannan katin zaɓe shine bindigar, wannan katin zaɓe shine bom ɗinmu da shi za mu je mu danna, muka danna, muka danna, mu tarwatsa mutanen kudu domin su tabbatar da cewa jihar Kano jiha ce mai ɗimbin mutane, jiha ce mai yawan jama'a, jiha ce mai yawan al'umma. Kiran da nake yi kenan ga matasa, kiran da nake yi da mata, da Allah da Annabi mu taimaka. Mu yanke wasu lokuta za mu je mu yanki wannan kati. Shi ne kiran da nake wa matasa.
Na gode. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya taimaka ma'aikatan da suke gurin, kuma Allah ya ba mu juriya da mu na siyasa. Duk inda aka tafi ba da riba. Allah ya nuna mana ranar zaɓe. Assalamu.